Assalamu alaikum masoyanmu ma'abota bibiyan wannan gidan TV namu mai suna Amana Hausa TV. Kamar har kullum ni ne Musayyib Dangol Idris naku. Idan wannan shine farkon shigowanka wannan gida namu mai albarka, ka danna mana subscribing, kana ka danna mana ƙararrawa, wanda da zarar mun ɗaura sabon aikinmu da ku same shi cikin sauƙi. A labarinmu na mako ya faro ne daga kan fitacciyar jaruman nan mai suna Umma Shehu. Umma Shehu dai jaruma ce da ta ɗau dogon lokaci tana fafatawa a masana'antar Kannywood. Inda dai wani sabon al'amari mai kama da kyan 'ya ta gaji uwarta, wanda a satin nan ne ta bayyana wasu hotunanta a shafinta na TikTok. Hotunan sun bayyana ne suna farin ciki da annashuwa ita da babbar 'yar tata, wanda take fatan 'yar tata ta gaje ta, ita ma ta zama babbar jaruma a masana'antar ta Kannywood. Ta ce a shirye take tsaf domin baiwa 'yar tata gudumawa na cikar burinta, domin ita ma ta zamo ana damawa da ita, irin rawar da ta taka ita ma 'yar ta biyo sawunsu. Sai dai wasu suna mata fatan alkhairi, wasu kuma suna Allah wadai da wannan tunani nata. Sai dai ita jarumar Umma Shehun ta nuna ita ba abin da ya dame ta ko wani abin da ya ɗaɗa ta da ƙasa, tunda dai sana'a sana'a ce, ko da ta kwasan kashi ce. Kamar yadda jarumar take cewa dai wannan harkar ta industry ta yi musu rana, ba abin da za su ce wa Allah sai godiya. Jarumar ta ƙara da cewa dama dai su mutane ba a iya musu, dole ne a rayuwa ka samu masoyinka sannan kuma a samu maƙiyinka. In dai maganganun jama'a ne, wannan ba shi ne farko ba kuma ba shi ne ƙarshe ba. Jarumar ta ƙara da cewa duk abin da za ka yi, ka yi shi zuciyarka ɗaya kuma tsakaninka da Allah. Ku ci gaba da bibiyanmu domin samun daɗaɗɗen labarukanmu a wannan tasha mai suna Amana Hausa TV. Kar ku manta, idan wannan shine farkon shigowanka wannan gida mai albarka, ka danna mana subscribing, kana ka danna mana ƙararrawa, wanda da zarar mun ɗaura sabon aikinmu za ku same shi cikin sauƙi. Mun gode.